الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته غر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana da ke kallon mu ta Izala Online, muna kan kissan Nana ko Sayyida yan Asiya, wanda binti Muzahim, wato zaujati Fir'aun. Yadda yanzu gashi an riga an sanar da uwar Annabi Musa, auhaina ila ummu Musa, Allah ya sanar da ita cewa lallai ne ta riƙe shi, tatta damu, in kuma tana tsoro to ta sa shi a cikin akwati. Ƙarshe ta zaɓi sa Annabi Musa alaihi salam cikin akwati, ta sa shi, ta sake shi a cikin ruwa. Gashi har ya zo ainihin gaban gaban gidan Fir'auna. Faltaqatahu ala fir'aun liyakuna lahum aduwan wa hazana, inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Allah mai girma ɗaukaka ce shikenan sai mutan gidan Fir'auna sai suka ɗauke shi. Sai gashi an shigar da Musa alaihi salam a akwati. Ja a Fir'aun, Fir'aun yana zuwa sai ce ma haza, menene? Ku buɗe. Ana buɗewa sai aka ga yaro ne. Ya ce a kawo wuka. Nan da nan sai dauro Asiya, gudunmuwan da Asiya ta bayar. Ku duba hikima na Allah. Sai ta ce ah, ai gashi ni ka ban aihu ba, kuma ba ka ni shawara na ba za mu riƙe shi ya zama mana ɗa ba, kuma ya zama mana wato sanyin ido, ƙoratun li walak. To wannan da ya ji wannan sai jikinsa ya sanyi, ya ce to mun karɓi wannan shawara naki, to amma wane ne zai rene shi? Aka ce to ba sai a nemo masu reno ba. Shikenan aka yi ta nema, aka yi ta nema, kowace mace ta zo sai ki karɓan mamanta. To daman kanwarsa an ce ta bi sawun abun har ta gane gidan da yake, kuma sai ta dace ana cikiya. Ta ce to na nuna muku wanda za ta rene shi. Eh to ki nuna mana mana. Shikenan salon alon sai ta je ta kira Ummu Musa. A'a, yana karɓan maman kawai sai tana bashi mama kawai sai ya karɓa. Sai Fir'auna ya ce ke daga ina kike, ya aka ya karɓi mamanki? Ta ce ai ni mace ce mai tsafta, kuma maman ga ruwan mamana mai kyau ne kuma mai kauri, shi yasa duk inda aka bani jariri na shayar da shi yana yadda. To ya na ga ruwan nononki yana zuba, yaushe kika aihu? Ta ce to ranka daɗe, an bar wani jariri ne da zai rayu, balle a ce na haifi ɗa. Sai ce to sai yadda cewa kenan bata aihu kwanan nan ba, kuma ai shi sarki da kansa ya hana duk wani ɗa da aka haifa a kashe, so ina zan samu ɗa da zan riƙe na shayar? Sai ya ji daɗi, sai ce to shikenan yanzu aka yi jinga, nawa za a bata ta da kuɗi mai ɗumbin yawa da kuma ɗanta. Allahu akbar! Kun ji ikon Allah. Kun ga aikin Asiya ko a gidan Fir'auna. Yanzu gashi alhamdulillahi an karɓi renon Musa alaihi salam, ko bayan haka uwarsa ta shiga cikin wadata. In aka biya ta shekara 2 cir tana riƙe da shi har ta rene shi. Bayan ya tasa ya ce cimma shekara 2 sai aka da shi gidan Fir'auna. Aka ce wata rana ya kai ainihin kaman shekara 3, Yana ɗauke da Fir'auna, Fir'auna yana ɗauke da shi, yana wasa da shi, sai ya cizgi ainihin gemun Fir'auna. Ya ce wannan yaro ya yana yaro haka zai cizga gashi har gashi ya muta. Ina nan da nan sai Asiya sai ta taho ta ce ai yaro ne. Ya ce amma yaro da wannan ƙarfi? Ya ce to ai abinda baya iya bambance wuta da dibino. Ya ce to gaskiya sai na jarraba shi. A kawo, aka kawo wuta, aka garwashin wuta ga kuma dibino. Kawai sai ya ɗauki garwashin wuta ya sa a bakinsa, aka ji yana ta kuka, ya yi kuka na fitar hankali. Sai Fir'auna ya nutsu, ya ce to na yadda yaro ne. To kun ga daurin Asma, kun ga Asiya ko nan ma ta zo ta ba da hikima yadda Allah mai girma ɗaukaka zai kuɓutar da Musa. Na biyu kenan. Ana nan lokacin da ya kai shekara kaman 3, lokacin da ya kai shekara kaman 7, ya zo suna wasa da Fir'auna, yana kan wani kujera ta Fir'auna. To Annabi Musa sai ya taho a fusace. Da ya taho a fusace sai ya daki sawun kujeran da ainihin Fir'auna yake zaune. Kujerun yana da ainihin kafa huɗu, biyun sai suka karye, sai Fir'auna sai ya bugu da ainihin katakon wannan kujeran, sai kai ga har haɓo ya fita. Ya ce a ya wannan haka, kai wannan yaro ban yarda da shi ba. Nan da nan ita ma ummuna Sayyida Asiya ta ce a ai wannan abu yana nuna ɗan nan naka fa zai zama jarumi, babban mutum. Shin ba zai maka farin ciki ba a ce kana da ɗaka ƙarfa wanda zai tsare ka gaba da baya? Ya ce gaskiya wannan kin yi gaskiya. Ku duba dauru Asiya, ku duba Asiya. Shikenan aka ce sai da ya kai lokacin da ya kai Musa alaihi salam, kamar yadda malaman tarihi suka kai suke faɗa, ya kai shekara 12. Kun san a gidansa ya girma ya tasa. Rannan sai aka kawo abinci ana ci, ga naman raƙumi. Ko ce sai ce wa naman nan na raƙumi, ya jamal kun bi izinillah, tashi da izinin Ubangiji. Kawai sai ya ga raƙumi Fir'auna a gabansa, sai ya daɗa firgita, ya tsorata, ya ce kai wannan anya ba zai zama mana fitina ba? Zai ce a yanzu ba zai baka sha'awa ba a ce ɗanka yana ka abubuwa na mamaki wanda ba wanda zai iya sai shi. Ka idan da nan Fir'auna ya nitsu. To kun ga waɗannan daro abubuwa guda huɗu ya nuna mana gudunmawan da ummuna Asiya ta bayar akan renon Annabi Musa a gidan Fir'auna. Kun ga ashe aurenta da zamanta a gidan Fir'auna Allah ya kaddara domin ta zo ta yi wa Allah aiki, domin ta yi wannan aiki. Ya kai ga har lokacin da ainihin wato abin da ya faru shine akwai Mashiɗa. Mashiɗa tana daga cikin 'yar fada, 'yar cikin gida na Fir'auna. Shi ko Fir'auna yana da 'ya mace. To Mashiɗa tana mata kitso, sai abin kitso ɗin nan sai ya faɗi. Ta isa man kafara billah, sai ta ce kamar abu zai faɗi ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta isa man kafara billah, ya yi asara wanda ya kafirce wa Allah. Ashe yar Fir'auna kafura ce. Sai ta ce to wannan tana cikin waɗanda suka yi addinin Musa. Sai ta gaya babanta. Da ta gaya babanta, to kamar yadda aka ba da labari, Annabi Musa alaihi salam har ya tasa. Bayan ya tasa ya samu inda yake zaune, aka yi masa, Fir'auna ya tsara masa, har lokacin da ya kai ga ainihin hijira inda ya tafi Madiyana. Bayan ya je Madiyana ya yi waɗansu shekaru, a hanyar dawowa Allah mai girma ɗaukaka ya ba shi mata, yi aure. Bayan ya dawo to ya kira Bani Isra'ila, domin akan hanyar ya samu annabtaka cewa shi manzon Allah ne, bayan annabi ne kuma rasul. Da haka ya yi ƙoƙari ya yi wa Fir'auna wa'azi da kuma mutanen Fir'auna. Yawancin mutane suka yi imani. Daga cikin waɗanda suka yi imani akwai ita Mashiɗa, ita wannan mai hidima a cikin gidan Fir'auna. Ashe yarta, yar Fir'auna ɗin, ta ji ta ce ta isa man kafar billah. Sai ta ce lalle wannan haƙan Ta yi imani da manzancin Annabi Musa, domin Bani Isra'ila zaman nasu ne, sun yadda. Ita ma shida, ita ma ta yi imani. Ita ma matan Fir'auna, ita Asiya, ashe ta yi imani da shi sirran, daman musulma ce, domin su tana cikin Bani Isra'il. Kun ga mun ba da labarin auren, sai da ya roƙa, kuma tana kan addinin ta, yana kan addininsa. Ku duba wannan irin hikima ta Ubangiji, yadda gudunmawan mata a addini. Don haka ku duba aiki nagari da ta yi. Mashiɗa da aka kai karanta wajen Fir'auna, sai ya kira ta: "Shin yanzu akwai wani Allah ba ni ba?" Ya ce: "A Allahn sama da ƙasa shine Ubangijin Musa, lallai na yi imani da shi." Ya ce haka, aka kama ta, aka ɗaure ta, aka kawo 'ya'yanta, daman tana da 'ya'ya. "Ko dai ki koma kan addini na, an kin yadda ni Allah ne, za a bar ki a bar 'ya'yanki, in ba haka ba kuma mu kashe ki, mu kashe 'ya'yan." Ta ce: "Ni ina kan addinin Allah, akan addinin Annabi Musa." Aka tattara 'ya'yanta gaba ɗaya, aka kashe su a gabanta. Ita kuma kefa yanzu za ki dawo? Ta ce a ita ta yi imani da Rabbin Musa wa Harun, Ubangijin Musa da Harun. Ƙarshe aka kawo wani akwati wanda aka yi shi da ƙarfe, aka kunna masa wuta a gabanta, a gabanta aka ɗauki ainihin wato a gaban mutane da kuma sauran fadawa, aka sa Mashiɗa a ciki hatta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun ji, daga nan ne matar Fir'auna ta ki ɓoye imaninta, ta fito ganga-ganga. Za mu ji abin da ya faru tsakaninta da Fir'auna har ta roƙi Allah aljanna, kuma Allah ya lamunce mata, ya karɓi addu'anta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.